Assalamu alaikum. Wato dangane da wannan ibtila'i ko kuma wannan bala'i da ya afkawa garin Jos. Wato abin babu daɗi, babu daɗin ji, babu daɗin gani. Abin wato so terrible. An yi asarar rayuka, an yi ɓarnar rayuka, an yi ɓarnar dukiya, an kashe mutane, an jikatar da mutane. Abin was so terrible. Mun samu mun kira Jos, muna da mutane a Jos, mun kira don mu binciki me ya faru ne haka, saboda alhamdulillahi, for some time Jos ya kasance babu irin wannan hayaniya, duk da wato a can baya an yi daban-daban, amma an zo wani level ɗin da wannan hayaniya ya ragu, wannan kashe-kashen ya ragu, wannan rashin jituwa ɗin ya ragu tsakanin wato Musulmai da Kirista a wannan jiha, wanda suka taso tare, wanda aka daɗe tare, wanda daga baya rigingimu ya kunno kai tsakanin waɗannan mutane da suka daɗe suna zama tare, wanda ke mun riga mun sani, idan zaka ba da tarihin Jos, in zaka ba da tarihin Plateau State, zaka ba da tarihin jiha ce wanda ake zaman lafiya, jiha ce wanda ake wato ake tolerating juna, ake zaman lafiya, an daɗe ana zaman lafiya. Asali shi yasa ma aka sama sunan wannan jiha ɗin wato garin home of peace and tourism, wato garin zaman lafiya da buɗe ido, wanda ke mun daɗe. Idan a lokacin nan da can aka ji ana jihohi irin su Jos, jihohi irin su Maiduguri, jihohi irin su Yobe, jihohi irin su Yola, Adamawa, da wurare ne wanda suke da zaman lafiya da sauransu. Amma wannan wurare ne suka rikide, suka koma wajen ta'addanci, suka koma wajen kashe-kashe. Wannan abu so terrible, abin da ya faru kwanan nan, saboda an daɗe ba a samu irin wannan abu ba. Wannan abu ya ɗaura kai, shi yasa ma muka kira Jos. Muna da mutane da muka sani a Jos wanda muke tambayar su wai me yake faruwa ne, an ɗauka zaman lafiya ya dawo Jos. Wallahi amsan da muka samu zai ba ku mamaki. Wallahi da yawansu sun ce wallahi sun ɗauka zaman lafiya ya dawo Jos. Wallahi akwai wanda suka ce wallahi an dawo yanda ake da, an dawo yanda ake da, babu wannan bambancin, an dawo da amincewa da juna da zaman lafiya da zamantakewa, an dawo yanda abin gwanin sha'awa. Ya faru ran Lahadi, kwatsam mutane da ba san ko su waye ba sun zo da kayan soja, sun je sun afka, sun fara kashe mutane a Rukuba. Aka zo aka cusa ra'ayi, su ma wanda aka kashe suka je su ma suka ɗau fansa, wanda ke mun riga mun sani bandit ko ina suna kai attack, kuma ba sa tantance wannan Musulmi ne, wannan Krista ne. Wannan abu shi haddasa aka zo aka fara kashe juna. Wanda suka yi barnan sun ɓace, sun bar gurin. Dama abin da suke so kenan, su shuka bala'i, ai ta sa ƙasar nan cikin bala'i. Wannan abu da ke faruwa kenan a wurare daban-daban. Amma a duk lokacin da aka samu rigima ya afku a Plateau, Taraba, Benue, Kaduna, to za ga ya rikide ya koma addini. A wasu jihohi irin wannan abun din ba lalle ba ne koma addini, amma inda ya faru, saboda me? Saboda population din Musulmai da Krista a waɗannan jihohi din, abu kaɗan sai ya rikide. Wanda yake for some time mu masu bibiyan abubuwa da ke je ya dawo mun fahimci cewa Jos ta samu zaman lafiya for some time. Alhamdulillah, mutane sun fara jin daɗi. Kiraye-kirayen da muka yi da mu finding out, mun samu labarin wallahi an ce su kowa yana mamaki yadda wannan abun ya kunno kai. Ina mamaki ta yaya an dawo da zaman lafiya irin da wannan kalamai ne wanda muka samu, an dawo da zaman lafiya irin na da, amma sai kwatsam sai gashi wannan abu ya kunno kai, wanda ana so a buɗe wani abun da aka riƙa fama da shi, wanda ke an daɗe mun sani abubuwa da suke faruwa a Jos da sauran wurare haka, wanda ke an samu an dan an samu an dawo da abin nan, kuma yanzu gashi an ƙara buɗe aiki. Abun bai yi kyau ba, abun ya zo da barna, an yi barnar rayuka, an yi barnar dukiya, an yi waye, yanzu ana can ana zaman ɗarɗar. This is terrible what has happened. Gwamnati daban-daban sun zo sun yi, aka zo aka dan samu zaman lafiya, aka samu aka fara zaman lafiya. Gwamnati gwamnati sun zo daban-daban, particularly irin crisis na Jos, saboda yadda Musulmai da Kirista aka daɗe ana zama tare, aka zo aka cusa musu ƙiyayya, aka zo aka cusa musu ƙiyayya, ana zaman lafiya. A lokacin Obasanjo da abin ya ƙi cinyewa, gwamna ma ya cire shi kawai, ya cire gwamna Dariye, ya ce fita, ba za ka iya ba, ya kake bari ake kashe mutane a jihar ka? Aka cire shi.
Aka constituting board of inquiry, a tafi a investigating me yake faruwa ne a Jos, me yake faruwa a Plateau, me yasa home of peace and tourism, jihar da ba jiha da ake zaman lafiya a dan Najeriya irin wannan, me ya faru a nan? A lokacin marigayi Ghali Na'Abba speaker, yana speaker na tuna, Obasanjo ya bashi assignment, ya tafi, ya tafi, ya zaga, ya bincike, ya ɗibo labarai, ya zo ya yi press conference, ya yi jawabi, ya ce wannan abu ne wanda yake ya digging, abu ne wanda yake na da alaƙa da 'yan siyasa sun shigo cikin dumu-dumu suna haddasa bala'i saboda wani biyan bukatunsu na 'yan siyasa wanda ke an daɗe tare, wanda yake ke cewa shi idan aka ce za a fara bincike wani dan wane ne, wani dan ina ne, duk za mu ga watakila ma ba 'yan Najeriya ba ne, watakila wannan dan Congo ne, watakila wannan dan Senegal ne, watakila wannan dan Egypt ne, wannan da aka zo. So in aka fara wannan buɗe buɗen, so da haka duk ya kamata a zo a taru a zauna lafiya. Allah ne haɗa mu a Najeriya, haɗa mu waje ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da wanda ba musulmi ba, kuma an yi zaman lafiya, an yi zaman arziki. A ta dalilin wannan zaman lafiya da arziki wasu ke musulunta, sai da su musulunta saboda irin rayuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zaman lafiya, na san kowa. Mun ga abin da ya faru a lokacin da aka tura wasu a Bosnia, aka tafi a ƙarƙashin su, a ƙarshen wanda ba musulmi ba, ƙarƙashin wani sarki na Krista a nan aka tafi aka duk ana da wannan labaran. Mun ga abin da ya faru a kwanan nan a Jos din, inda musulmai suka ɓoye Kiristoci. Mun ga inda matan sun fito sun yi magana, suna gode wa musulman da suka kare rayuwarsu, and the vice versa. Mun gani, mun ga kuma inda su ma musulman aka kare su a wani wuri. So this is it. Amma a zo ana kashe juna, ana tsanan juna saboda wani dalili. So a lokacin nan Ghali Na'Abba ya fito ya ce to fa dole a zauna lafiya ne fa, saboda muka fara wannan tone-tone za mu tono ma wasu mu ba 'yan nan ba ne. Kuma akwai issue na settler indigene dichotomy, ma'ana wannan dan wannan ya zo zama ne, wannan dan ƙasa ne. Ya kamata a zo a duba wannan matsalar Najeriya, gwamnatin Najeriya, shugabanni, a zo a duba matsalar wannan bako ne, wannan dan gari ne, ana kawo bambanci. Ya kamata a kawo da wannan. As long as you are a Nigerian, as long kai dan Najeriya ne, kada right ka zauna a ko ina, kai contesting, kai waye. Mun ga abin da ya faru a lokacin wa Ghali Na'Abba ya kawo shawarwari ya ba Obasanjo, aka yi didde, aka dan aka samu kware-kware. Yar'Adua ya zo, shi ma ya zo ya ce shi zai ma kawo ƙarshen abin. Yar'Adua kun san shi inda ya kawo ƙarshen Niger Delta. Ya zo ya ce to shi fa Jos da su Taraba da su duk za abin. Ya kafa wani Federal Board of Inquiry very strong. Aka zo aka dinga bincike don a kawo lasting solution. Lokacin Yar'Adua ya zo ya fara rashin lafiya, ya tunkara abin da gandagan rashin lafiya ya ɗauko shi. To Jonathan ya zo, shi ma haka ya abin nan, aka fara abin nan, su ma yan kwari da rasa yadda za a kawo ƙarshen wannan abu. So duka haka lokacin Abacha ya yi ƙoƙari shi ma ya solving wannan matsala ɗin. A lokacin akwai matsalan Jos North. A lokacin da ya zo ya ce kawai shi gaba ɗaya ma kawai duk in aka zo local government kawai a appointment, ba sai an election ba. Har aka yi appointing ɗin wani wanda yake musulmi ne, wanda ya zo ya wanda aka yi hainiya tuna, wanda yake cewa shi kawai a riƙa appointment ne in ya zo matsalan Jos North da sauransu da rest. So to him that was to shugabanni da sun kawo wanda a lokacin aka samu clash. Lokacin Yar'Adua an samu clash da gwamna Jonah Jang da shi Yar'Adua. Yar'Adua ya kafa board nashi masu bincike, shi ma Jonah Jang ya kafa board nashi under Bola Ajibola, shi kuma ya kafa ta under General Emmanuel Y, wanda suka zo suka riga clash a wannan board din wanda za su bincike me ke faruwa. Amma kuma aka zo daga baya a hankali akali aka fara fahimtar juna. Youth suka fara tasowa, the youth of nowadays. Ina da confidence akan wallahi wato youth na sun taso da ilimi. I'm calling on the youth a cigaba da faɗakar da mutanenmu, a cigaba da faɗakar da 'yan Najeriya dalilin da ya sa a zauna lafiya, da za a fahimci juna, a fahimci aƙida, a fahimci bambance-bambance, kamar yadda Azikiwe da Yar'Adua suka zo, da Azikiwe da Sardauna, inda Sardauna ya ce mu fahimci bambancin mu, inda Azikiwe ya ce mu fahimci bambancin mu, Sardauna ya ce a'a, mu gane.